Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 13. Leɓen ta ya sake kalla masu kyau. Zuciyarsa ta sanar da shi Allah kaɗai san adadin mutanen da suke ta'ammali da kyakkyawan leɓen nan. Ya salam, ya ce na fitar da numfashi. Ta ji shi, bata san me hakan ke nufi ba. Kin ga jeki, Allah ya kiyaye hanya, dan Allah ki tsare kanki. Har ga Allah bai sanya aka yi ce hakan ba. Gudu kawai yake kada ta je ta warke ta cigaba daga inda ta tsaya. To wai shin gargaɗi yake mata ko nasiha? Shi dai bai cika son shiga rayuwar jama'a ba. A zaton ta kulawa ce, hakan yasa ta yi ajiyar zuciya cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allah zan kula, na gode, ka gaishe da sa'anta da mai martaba." Da mamaki ba bayanta da kallo, jingina jikinsa ya jikin mota. Duk da ba ta da tarbiyya amma tana da tsari da nutsuwa, ya fahimci hakan a tare da ita. Sufi na ta gurza kuka haka Abdul Jalal, shi kuma Abdul Jabbar yana goye bayan Afnan yana bacci. Suna ji suna gani haka suka tafi, jirgin su ya tashi. Da kuka Sufi da shan alwashi ran da Mumi za ta dawo ranar zai bar gidan, ya tafi nashi yawon tambadar. Tashin jirgin su kamar da numfashinsa suka tafi. Ya daɗe na jin ba daɗi. Da kire ja mota ya tafi, zuciyarsa na sanar da shi anya ba zai bi ta can Indiya ba. Shi fa ya kasa yadda da ita a cikin ransa. Bayan sallar isha'i Abdul Jabbar yana kuka yana hange-hangen Momi. Har Abdul Jalal shi ma ya ɗauka, nan da nan suka rikita Afnan ita da Sufi. Hassarai ba abin da ba su ba su ba suka ƙi karɓa, nono kawai suke buƙata. Fita da Abdul Jabbar ɗin yana jijjiga su ƙofar gida, dan dama ya fi rigima, yana tsaye ga wata ƙatuwar mota ta yi fakin ƙofar gidansu. Da mamaki yake kallon motar dan ya san dai su Jasar sun riga sun tashi. Kamar ya ƙarasa ya share ya ci gaba da jijjiga shi. Motar ce ta buɗe, Madaki ya fito. Ganin Madaki ne ya sa Sufi barin wajen da sauri ya laɓe a soro, jikinsa na karkarwa. Tunani da mamakin me ya kawo sa gidansa a wannan lokacin. Shi ma Madakin mamaki yayin da Sufi na ganin sa ya juya ya shige gida da rawar jiki. Ya daɗe tsaye ƙofar gidan, Sufi na hango sa duk da koke-koken da Jabbar ke yi. Ganin ba wani sarki sai Allah ya sa ya fito ransa a jagule, ya yi masa ƙiƙam yana kallon sa. Ba abin da yake jira sai jin da wacce ya zo, dan ya sha alwashin ya kawo masa wargi tsaf zai ajiye Jabbar ya ɗauko mujiya ya raba masa kai biyu. Dan ya gaji da cin mutuncinsu. Fuskar Madaki ba yabo ba fallasa ya ce, "Baka iya gaisuwa ba ne?" Taɓe baki Sufi yayi. Yo in ka ji gaisuwa ai dami ne ya tsinke a gaban akala. Duk da haka da yallaɓai Allah sa ba wani halin maka kuma ɗibga maka ba. Abinka da ɗan loko ba wuya ya jefa kafa cikin bola. Ka san sabo da yi ne wai agwagwa na naƙudar bunsuru. Kallon sa yake kamar ya samu tibi, na ce ba dai wata tsiyan ne ba. Na ce ba dai wata tsiyan ne ba. Dan ni kaina na san albasa cikin mai ce ga mai so ya haɗe ga mara so ya watsa ni cikin kwandon shara. Ka yi wa Allah ranka ya daɗe ka ba zari min ijiya ka faɗa min laifina. A wajena ba abin kunya ba ne uwar saurayi ta haifi budurwa. Sai na kwance hula na dire ƙasa na baka haƙuri. Dan a wajena duk san makal ne auren tuzuru da budurwa. Ganin abin na Sufi ba karo ba ne yasa ya gyaɗa kansa yana mamakin daudancin sa. Ina so ga kanwarka ne. Zare ido yi bayan yayi jim ya mai masa da martani da wani irin jagwalgwalan magana. Yawal makalabu bambi. Mamakin ma da ke karu, ashe dama ba Hausawa ba ne, shi yasa yarinya bata kala da Hausawa ba. Sorry ban fahimce ka ba. Sai da Sufi ya sadda kai cikin magana ƙasa ƙasa yadda madakin ba zai ji ba ya ce, "Ni kaina ban san me nace balle kai huhun ma'ahu. Ayya yare ne ai ne maka nasta kana ji ashe dai baka gane ba." Murmushi Madaki, tana nan ko? Zaro ido Sufi, wa da mamaki ce sista ka mana. Mere baki ya kuma yi? Na ce kai wa Allah da manzansa ka ban min ita haka. Ita ba yadda ka ɗauka ba ce, tsautsayi ne kuma ɗan uwanka ne. Kada ka damu, menene sunanka? A jiya zuciya yi, suna na Zabira. Nice name, ya ce na jinjina ƙaryar da ya na kyan suna. Na zo wajenta ne ina son magana da ita. Sannan ka daina ɗago abin da ya wuce, mistake ne Zabira, ka fahimta? Kuka Jabbar ya saka Sufi ya jijjiga shi yana masa waƙa. Wacce da ma da ki zai nutsu da ya gane zalla habaici ce yake gwaba masa. Yi shiru ɗan albarka ɗan da ba tsuntsu ba balle ya jawo uwarsa jifa. Yi shiru bawan ɗan da ba kuka ba balle ya jawo ubansa zagi. Ga ka da kyau zuciyarka kamar shuni. Wai shin ba za ka yi shiru ba? Ka daure ka daina kuwa yaro mai ji da kansa. Allah sarki rayuwa. Wai ina Ƙaruna aitin ya cala, Fir'auna ya cala, waye saura sai ɗan da ke. Cikin gaggawa da ke ce ka daure please ka kira min ita. Idan kuma mahaifinku na nan ka ce ina son magana da shi. Juyewa yi. Allah sarki, ai suna na can kuma ta bagunci hazo. Suna can za a yi mata aikin ido wanda ɗan uwanka ya ɗau nauyi. Duk gidan sun tafi rakiyarta, daga ni sai ƙannena kawai aka bari. Gaban Madaki ne ya faɗi, cike da rashin jin daɗi ya ce, "Kana nufin har sun tafi yau kenan? To me za su jira? Allah ya ce yau za su tafi, kaga ba wanda zai hana." A yanda Madaki ya fuskanta kamar yaron na jin haushinsa har yanzu. Gida kansa yi. Allah ya sa a yi asa'a. Kuɗi ya zaro masu yawa. Ka sayo yaran nan alewa ya daina kuka. A rayuwar Sufi wannan shine karo na farko da aka yi mai kyauta ya ce a batta. Bai jira cewa Sufi bai makala wa Abdul Jabbar a hannunsa, ya wuce yana jimamin abin. Mota ya shige, Sufi ya bi shi da sakin baki har ya tada, ya dago Sufin hannu ya wuce. A je zuciyar Sufi ya zare kuɗin a hannun Abdul Jabbar, ya ko sa ƙara. Zare ido Sufi ya haɗu da mayan masa da kuɗin. Yau ni na ga zalama duwawu ya mutu ya bar zani. Kai dan ubanka har ka san kuɗi? Ba abin mamaki ba ne ta yiwu gado kai. Ya shige cikin gida yana mita. Afnan ya baiwa labarin komai, ita kanta ta tsorata, daga baya ta ce, za ta iya yiwuwa fa nadama yayi.
Shi ya sani afi, kar Allah sa ya nadama ɗan banza mai kyau. Hege sai dogon wuya kamar hular dogari. Kuɗin da ya ba su da su aka sayo su Abdul Jabbar bubu da kwai, dan shi suka yi tasha suka yi bacci. Duk da cikin dare sai da suka farka suka yi ta kuka, da kira aka ƙara ba su suka sha suka koma baccin. Jikinsa sanye ya koma gida da tunanin yadda za a yi. Wayar Shamaki ya kira a kashe. Ya jera tsaki ya fi so ba adadi, da kira yanke shawarar zuwa gobe zai samu koda nan ba Shamakin ne. Ya gwada tashi sa'ar akan yan gidan dan ya fuskanci haushinsa suke ji. Sadauki kwance na kallon silin, baccin jiya kanta ya kare, tunanin ta yake, tausayinta ko kuma haushinta yake ji, ya rasa ɗaya. Amma zuciyarsa na tunasar da shi babbar wautar da yi, na barinta ita kaɗai a can hannun da wata ɗaya. Tun da ya kwallafa wa ransa san aurenta, jinta yake kamar tashi ce ita kaɗai. Ya rasa dalilin da yasa zuciyarsa ke kuɗaituwa da san auren nata ya huta. Ya san ba yadda za a yi ta ci gaba da yawace-yawacen da aka ce tana yi. Hannun Zainab ya zame da take masa tausa kai, ya miƙe haɗe da ce mata, "Na gode, Zainab." Murmushi ta cike da jin daɗi. Toilet ya faɗa ya wanka, cikin ƙanƙanin lokaci ya shirya. Manyan kaya ya saka don gida za shi ya gaishe da mai martaba. Daga nan ya faɗa masa abin da yake shirin yi na auren makauniyar yarinyar nan. Cikin nutsuwa ya gama shirin ya fito yana sassanyen kamshi. Bangaren Alhaji ya fara zuwa ya gaishe shi tare da bashi labarin dukkan abin da ya sa aka yi wa yarinya na ɗaukar ɗawainiyar yi mata aiki. Alhaji ya ji daɗi sosai don sai da fuskarsa ta nuna alama. Jin Sadauki yake kamar mahaifinsa Salisu. Akwai abubuwa da yawa da suka yi kamanceceniya. Cikin fara'a da jin daɗi ya ce, "Ka kyauta Sadauki, aikin alkhairi gaggawa aikata shi ake. Na ji daɗi sosai. Allah ya kare muku daga dukkan sharri." Murmushi ya amsa da "Amin Alhaji, kuma ina son faɗa maka wata muhimmiyar magana. Ina son na ƙara aure." Dariya mai sauti Alhaji, "Da kyau Sadauki, ka fara zama mutum, yau kai da kanka kake magana aure? Matan ka bi fa, ta uku a yanzu a wannan lokacin? Ba zan hana ka ba dan ban san abin da Allah ya ajiye ba. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. A ina yarinya take mai sa'a?" Sun kai da kansa Sadauki shi ma yana dariyar. "Ita ce dai makauniyar yarinyar nan." "A'a, Sadauki, ka ce kanka za ka yi wa gyara. To ka kyauta gaskiya, kaga wannan ma zai kaura mutane tunaninsu na 'ya'yan sarauta ba sa auren 'ya'yan talakawa. Da fatan dai 'yar mutunci ce." Gaban Sadauki ya faɗi, wani irin abu ya ratsa masa. Ta maza ya amsa da, "Eh, ina sa ran haka." "Allah ya tabbatar da alkhairi, sai ka je ka faɗa wa abban naku." Jikinsa ba daɗi ya miƙe, gaba ɗayansa ya shiga tashin hankali. Anya ba za a sha dambarwa ba kuwa? Idan har aka ce za a yi bincike aka gano karuwa ce, ya zai yi? Numfashi ya ajiye a hankali ya furta, "Ko suna so ko ba sa so sai na aure ta." Shi kansa yana mamakin zakewar da yake a kanta. Cikin mutuwar jiki ya koma ɓangaren mai martaba don ya san yanzu bai isa zuwa fada ba. Cikin nutsuwa da sanyin da jikinsa ya masa ya gaishe shi. Ummi na gefensa can ma da kina zaune daidai inda ummin take. Bai damu ba don ko da ya shigo ya ga kamar magana suke. Cikin rashin kula da su da kuma tsantsan ladabin da yake wa mai martaba ya ce, "Na ji wajen Alhaji yanzu, na ba shi labarin nasa a kai maka wani yarinyar nan inda za a yi mata aiki. Bayan nan kuma ina son ta dawo a nema min aurenta don ina son ta." Ba wanda gabansa bai faɗi ba a wajen, cikin jin haushi Ummi ta ce, "Amma Sadauki munafiki ne kai." "Ya ishe ki Hauwa," mai martaba ya faɗa a kausashe. Ma da da zancen Sadauki ya tsima shi ya bashi mamaki. Da rarrafe ya ƙaraso kusa da Sadauki ya dafa kafaɗarsa. "Me yasa, Sadauki, me na yi maka? Kai baka taɓa harin abin kanka sai wanda nake so?" "Ya isa Ahmad," mai martaba ya faɗa a fusace. Mamaki Sadauki abin ya bashi, kwata-kwata ya kasa gane me suke nufi da hakan. Shi kansa mai martaba ƙoƙarin yin magana kawai yayi, dan cikin ransa hankalinsa a matuƙar tashe yake. Falon ne ya tsittam ka babu rai a cikinsa. Cikin yanayi na rashin nuna damuwa ko tashin hankali mai martaba ya ce, "Kabir, ka faɗa wa Alhaji?" Sadauki da mamaki ya da bakin cikin da ya mamaye dukkan jikinsa ya ce, "Kafin na zo nan can na je na fara faɗa masa." Mai martaba ya tsira wa Sadauki ido cikin nazari. "Shikenan Kabir, Allah ya tabbatar da alkhairi. Za a nema maka auren nata." Ummi da Madaki suka kalli mai martaba a razane, suna jinjina ƙiyayya uba akan ɗansa. Ko kaɗan ba su ga fuskar mai da martani ba, don kwarjinin shi ya hana hakan a zukatansu. Ummi miƙewa ta yi a fusace ta fice bayan ta galla wa Sadauki harara. Abin da ya hana shi ramawa rashin sanin akan me suke tada jijiyoyin wuya. Madaki miƙewa yayi dukkan jikinsa yayi sanyi, ransa na dukan tara tara ya fice, yana jin a ransa ba zai taɓa barin Sadauki a aure yarinyar nan ba, ko da kuwa za a yi asarori masu yawa. Bayan fitar Sadauki ya kalli mai martaba cikin damuwa ya ce, "Abba, ban fahimci me Ummi da Ahmed ke magana akai ba." Murmushin yaƙi mai martaba yayi. "Wai kwanaki ne Ahmad ya zo min da batun yana son yarinyar. To bai riga ya san da magana kana neman aurenta ba. Shine yanzu jin ka faɗa kan hankalinsa ya tashi. Kada ka damu, tunda kai da shi ba wanda ya sani. Cikin hukuncin Allah kuma ka riga shi zuwa neman aurenta wajen iyayenta. Kaga a musulunci neman aure kan aure haramun ne. Allah ya tabbatar da alkhairi. Kar ka sa damuwarsa a ranka, ka je kawai ka fara shirye-shirye." Sadauki da tsananin mamakin zancen Abba ya sa shi kaduwa ya miƙe da kyar bayan yayi godiya ya bar falon. Gefe guda na cikin ransa na jin daɗin saurin da ya na fara neman aurenta. Ko ba kuma ya san a yanzu sai dai ma da ke haƙura. Wani ɓangare na cikin ransa na jajanta wa kansa wai shi da ɗan uwansa suka haɗa neman aure. Gida kansa yana matuƙar mamakin wannan haɗin gambizar ba tare da dukkan sun san da hakan ba. Allah sarki Ahmad Madaki, banda yarinyar ina jin ta a raina da zan iya bar maka ita, ko dan kai ɗin ɗan uwana ne. Anya ko akwai alfarma tsakaninsa da ummin Madaki? Lokacin da Madaki ya shiga ɓangaren umminsa, a falon ta iske ta tana ta kai da kawowa, zuciya tana ingiza ta akan aikata mummunan abu akan Sadauki. Zuciyarsa kamar ta tarwatse ya zauna Jacob akan kujera yana huci. "Ummi, ki faɗa min, anya Abba ubana ne?"
Wani irin uba ne mai danna haƙƙin ɗansa akan bare? Ki faɗa min, shi ba ubana ba ne? A rikici take watsa masa kallo, gabanta na sukuwar faɗuwa. Ubanka Ahmad. Rintsa idan sai yana jin kamar ya taƙarƙare ya kwarara ihu. Ko ya ji sassaucin bakin cikin abin da ya tokare masa zuciya na bakin cikin da ƙiyayya Kabir Sadauki. Ni kake tuhuma da mai martaba ubanka ne? Me yana shi kai masa wannan tambayar? Ni kaina so nake zo ya bani amsa, shi ubanka ne ko kuma uban Sadauki kawai. Ni na haifa masa kai, ba Sadauki na haifa ba. Na rasa gane wannan mutumin. Wannan tsinannen yaro ya zame masa masifa. Me yana ban murɗe shege kai ko na zuba masa guba abinci ya ci ya mutu ba? Zami dan kwalin kanta tai dan jinsa take kamar hadda nauyin sa ya sa kanta ƙara nauyi, kamar an ɗora mata dutsen Abuja. Yaron ne yadda ka san shi dan ko na ce maka aljani haka yake. Wato dan iskan zai aure ta saboda talakawa su so shi su girmama mutuncinsa, kai kuma su. Ami, zan ɗau mummunan mataki akan Sadauki wannan karan. Idan har na bari ya aure ta, to wallahi shi da zaman lafiya da ita har abada. Idan ma na bari an yi auren kenan. Ki zuba min ido, zaki sha mamaki na wannan karan. Cikin wata kakkausar murya suka tsinkaye murya mai martaba. Tsananin damuwa ta sa ba san da zuwansa ba. Wallahi Hauwa, Madaki, na ji wani abu ya faru da Sadauki sai na ɗaure ku. Sai na ɗauki mummunan mataki akan ku. Ya ishe ku haka. Shashashar uwa mara hankali, ke yake zuga ɗanki. Tari ne ya sarƙe masa, murya ya ƙasa kaɗan, haɗe da haɗiyar yawu mai ɗaci. Kuna ji ko ba kwa ji, ya faɗa da sarƙaƙƙiyar muryar da take ƙoƙarin yin tari. A tsorace suka ɗaga kawuna. Duk iya shegin suna shayin mai martaba, dan shi kaifi ɗaya ne, tsab da aikin sharife su a kurkuku. Tashi ka tafi, har yanzu baka sha ba akan hukuncin da nace zan maka, ina sani. A zuciya tashi yana jin aransa ko zai kashe shi sai ya hana Sadauki auren makauniyar yarinyar nan. Watsa Ummi harara mai martaba ya fice a fusace. Tagumi ta yi bayan hawaye ne balle mata, dole ne ta gama da shi ko da kuwa za ta rasa ranta. Tuƙi yake na sauraron karatun Alƙur'ani zuciyarsa tas, ba kuma yake wa farin ciki ba irin nasarar da ya akan Madaki da shedaniyar mahaifiyarsa. Wannan karan yayi nasara akan su ba tare da ya sani ba. Wai ma me yasa Madaki zai nemi auren Jasra? Allah kaɗai ya sani. Dole yi wa kansa taka tsantsan da kuma tsananin kula, dan ya san ba abin da ba za su iya ba akan hakan. Ya ga tsantsan tashin hankali da ƙiyayyarsa a ransu. Duk da wannan ba sabon abu ba ne, sai dai yau daban yake da na koyaushe. Washe gari Sufi da ke gyangyaɗi dan jiya 'yan biyu basu sun yi bacci ba. Sallama ya ji ta yaro yana dariya, yaron ya ce, "Wai ana kiran Zabira." Kallon yaron Sufi yana tuna inda ya ji sunan. Da sauri ya miƙe bayan ya tuna wanda ya faɗa wa sunan. Fita kawai Abdul ya fashe da kuka biyu bayansa. Da sauri ya dawo ya ɗauke shi na jijjiga sa. A waje tadda mai kiran nashi, ga mamaki sa ba Madaki ba ne, wani ne can daban. Hannu ya miƙa masa gaisa, mutumin ya ce, "Madaki ne ya aiko ni da saƙo na baku. Kayan abinci ne haddasa madara." Sakin baki Sufi yana mamakin dalilin wannan hidima. Cikin ransa na jinjina daɗin kyautar, ko dan 'yan biyu masu shegen kwaɗayi da kukan tsiya. Bayan sun kai kayan gida ya yi musu sallama ya tafi. Afnan ta ce, "Oh Allah mai iko, kaga Allah ya kawo mana ɗauki. Banda haka ina muka kuɗin sayo 'yan biyu madara, duk da jiya Madakin ya taimaka mana." Ke dai bari Afi, duk da banza ba ta kai zo marafi, amma kan mun gode masa dan ya ceci rai wannan karan. Yanda momi ta tafi ta ba mu da gero da garin masara, ina za mu samu na kula da yaran nan? Allah mun gode maka. Cike da murna suka jera kayan cikin ɗaki suna mai da zance. Tun a cikin jirgi Shamaki ya fahimci Jasra na cikin wani hali na tunani da sakewar jiki. A sanye take komai. Duk da zuciyarsa na rikici bai hana shi jin daɗi ba, ya san tabbas da walakin gora a miya. Cikin nuna tausayawa ya ce, "Menene Jasra?" Sadda kanta ƙasa ta girgiza masa kai. "Ba komai, kawai ina tuna Sadauki ne." Muskutawa idan abin da yake son ji kenan. Allah ya sa da ya zo bai nuna miki halin nasa ba. Kin san baƙar wahalar da na sha kafin na shawo kansa akan ya aure ki? Wani iri ta ji a ranta. Ita da maza ke tururuwar so yau ita ake tallanta? Cikin nuna damuwa ta amsa, "Idan har dole kai masa to gaskiya na fasa. Ƙwara na taya shi da addu'a, na san Allah zai amsa." Gabansa ne ya faɗi, nan ya gane yayi wauta. Cikin basawa da kuranta ta yace, "Kwantar da hankalinki. Duk da ni na ce a aure ki, hakan ba wai na nuna baki da daraja ba Jasra. Ba wannan nake ji ba Shamaki, takura masa din ne bana so. So yadda nake masa a raina ba kaɗan bace, kuma ba ta son kai bace. Zan iya hakura da shi muddin baya so. Ƙwara yayi abin da yake so, ni zan fi samun nutsuwa." Kwantar da kansa ya jikin kujera yana jinjina zancen yarinyar nan. Ina ma ina ma shi ya samu wannan soyayyar daga gare ta. Shi kansa ya san yarinyar irin su ne mata na gari, waɗanda samun su tamkar samun lu'ulu ne a cikin ruwa. Sadauki ya cuce shi, Sadauki ya shammace shi da ya ƙwace masa yarinyar nan cikin ruwan sanyi. Uwa uba soyayyar da take masa, wacce ta nuna za ta iya komai a kansa. Gaskiya ya babba asarar rasa kamalan mace. Sai dai ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. Idan har bai lalata auren nan ba, to zai zama silar rashin zaman lafiya a tsakaninsu. Jasra, na so ki samu mijin arziki kamar ki. Sadauki shi ɗanin mutum ne, bai dace da ke ba ko kaɗan. Rayuwarsa tamkar rayuwar matacce ne, ba abin da yake gabansa ko yake ganin da kima irin mulki. Kullum cikin faɗa da murƙiyarsa da Madaki, duk da shi ma Madakin ba mutumin arziki ba ne. Ina tausayawa rayuwarki, amma tun da kina son shi, ki ɗauri da mara zaman haƙuri, don wata ran. Shishshekar kukanta kawai ya ji. Mamaki bayan ya zara ido, don hawaye ya jiƙa hannunta shaɓe-shaɓe. Dan Allah ka yi shiru haka, ni a wajena mutumin kirki ne Sadauki. Ba ga yadda zai maida min da farin ciki na ba. Taimako na yi dan Allah, na ce zan iya bakin ƙoƙari na akan sa Shamaki, ka ce kai ma za ka taimaka masa. Cikin ulwa da kasa sarrafa kansa da kishin da ya taso masa. Waye ce miki dan Allah yayi? Dukan abubuwan yayi su ne dan dukiya. Ki fahimci abin da nake nufi. Me yasa kika yaudari zuciya kika cusa mata san wanda bai dace da ke ba? Jasra, kina da wanda ya dace ki so ba shi ba shashasha.
Ya isa haka, dan uwanka ne shi. Kai ne mai ɓoye aibinsa ba bayyana shi ba. Duk duniya bani da wanda ya dace da na so sama da shi. Ka san me nake ji a lokacin da bani da ido? Ji nake kamar ba mutum ba, ji nake na rasa dukkan farin ciki na. Shi ya fito da ni daga cikin duhun nan, ya kuma sha alwashin mai da rayuwata kamar baya. Shi ya dace da na so. Dafa kansa da hannunsa duka biyu. Ya yi kuskuren fito da maitarsa a fili. Me ya kamata ya wanda zai wanke mata dasan zarginsa a cikin ranta? Jasra, gaskiya dan uwana ya dacen mace. Kada ki damu da maganganuna na baya. Na tuba haka ne don na fahimci asalin gaskiyarki a kansa. Kin san na ce miki shi maraya ne ko? Ba ta da ido balle ta gane gaskiyar zancensa. Muryarsa kawai bata isa ta sa ta gane ƙaryarsa ba. Duk da hakan sai da zuciyarta ta yi mata rawa bayan zarge-zargen da take ƙoƙarin yi masa. Wai shin ma kin san sunan mijin naki na gaskiya? Ya kauda mata da sanyin tunanin wani abu a kansa. Girgiza masa kai tai, har sai da fuskarta ta saki daga cikwikwiyewar da ta yi. Sunansa Kabir Salisu Jauro, marayan Allah, mutumin kirki mai dakakkiyar zuciya. Sarkin mu a gobe, mijin Jasra a gobe in Allah ya kai mu. Limshe idanuwanta ta yi tana jin daɗin maganganunsa. Yanayin ta ya kalla ya fahimci tabbas ta ji daɗi. Ki yi haƙuri da kushe miki gwani da ne a ɗazu. Na yi su ne kawai don sa raina. Ki yi haƙuri ko da a nan gaba ne, don ba zan ɓoye miki komai na halayensa ba. Don kawai na taimake ki tun yanzu ki san yadda za ki zauna da shi. Duk wani zargi da rashin jin daɗin ta ji ya kau. A ganin da Shamaki mai son Sadauki ne da ita kanta, sannan shi mutumin kirki ne mai son taimako. Na gode, Shamaki, da damuwa da baƙin ciki ya ce ba komai. Sun sauka lafiya, ɗaki uku ya kama musu, ɗaya na Momi da Jasra, ɗaya na baba, ɗaya na shi. Momi sai rawar kafa take tana jin daɗin yau ga ta cikin ƙasar Indiya, garin da take kallo a TV. Bayan sun yi wanka sun ci abinci, lokacin bacci nonuwan Momi suka yi mata sake-sake, yanzu ta tana da ‘yan biyunta. Haka ta kwana don cikin dare zazzaɓi ya rufe ta, da kyar ta samu ta yi bacci. Washe gari bayan sun kimtsa ya zo suka tafi asibitin. Ba su sha wahala ba don Dr. J ɗin ya san da zuwansu. Ta sha bincike da awo kala-kala, sai yamma suka dawo a gajiye. Bayan sun faɗa mata irin abincin da ya dace ta dinga ci kafin a yi mata aikin. Sannan a gobe za su koma a faɗa mata ranar aikin. Washe gari suka koma, likitan ya ba da ka'idoji da kuma wasu magunguna wanda za ta sha kafin lokacin aikin. Ya kuma ce rana ita yau za a yi aikin. Duk da ta yi farin ciki, fargaba bata bar ranta ba. Tana jin ina ma a ce bayan gama aikin Sadauki ne wanda za ta fara gani. Suka dawo gida, Momi na ta murna da baba. Duk da Momi na cikin takaicin sake-sake da nonuwan da suka yi. Ga uban zubar ruwa da suke, wanda take ganin kamar kuka 'yan biyun take yi. Shamaki ya kira sa ya faɗa masa komai game da aikin da za a yi mata 28 ga wata, nan da sati kenan. Haka ya tsinci shi da rashin walwala, duk da ba wai ya damu da ita ba. Ya so ya share abin a cikin ransa ya kasa, dan burbushin sanjin abin da ake ciki akan ta yake. Shirye-shirye ya fara yi a ranar bai faɗa wa kowa ba. Ya kuma saka wa Madaki ido sosai dan Shamaki baya nan, dan shi yake kawo masa labarin duk wata isa da Madakin ke yi da Ummi. Haka ana sauran kwana ɗaya a yi mata aiki, ya samu ya bi ta can Indiya, duk da bai faɗa wa Shamakin ba. Ya tafi ne kawai dan ya samu labarin Madaki ma ya taho Indiya a jiya. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Zan yi amfani da wannan dama ne godiya ga wata ‘yar uwa ‘yar tsakar gida mai suna Latifat Muhammad, wacce tun a lokacin da ake gasa a cikin labarin Gimbiya Sa'adiya ta nemi in bata account number na domin tana son ta yi min kyauta. Duk da ita ma na so ta bar shi amma ta dage, ita ba gudunmawar gasa za ta ba da ba, ni take son ta yi kyauta. A ƙarshe na bata account number wanda ta yi ta ƙoƙari ta saka min kuɗin, amma kuma abin bai yiwu ba. Mun yi magana da ‘yar uwa Latifa tun a lokacin da ake shirin kammala gasar Gimbiya Sa'adiya, wanda ni har na manta ma da mun yi wannan magana da ita. Sai a jiya na ga alert na 35,000. Ni ta mamaki daga ina wannan kuɗi suka zo domin ba mu magana kuɗi da kowa ba. Sai da na hau WhatsApp take tabbatar min da cewa wannan alƙawarin da ta yi min ne ta cika. Allah sarki ‘yar uwa. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Sai a lokacin take gaya min ma ashe rasuwa aka yi mata, mahaifinta ne rasu, shi yasa na ga jinkirin zuwan kuɗin. Allah sarki, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma. Bayan da bakin yi muku godiya irin wannan soyayya da kuke nuna mini, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Allah ya ji kan mahaifin Latifa ya sa aljanna makomarsa. ‘Yan uwa ‘yan tsakar gida, ku taya ‘yar uwa Latifa alhini na rashin mahaifinta, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma. Su kuma iyalinsa Allah ba su haƙurin jure rashin sa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.